Wannan gari Rimin Zakara, Allah jiƙan Abubakar Rimi, kuma wannan zakara dole sai ya yi cara. Wannan zakara, duk wani azzalumi da ya zo don ya yanka wannan zakara don kada ya cara gobe, ƙaryarsa ta yi ƙarya. Wannan zakara, ko da yake dai rashin adalci, magana tana kotu, bai kamata kowane ɓangare ya ɗauki mataki ba sai kotu ta kammala ta ba da hukunci akan abin da ya faru. Amma saboda daƙiƙanci, saboda zalunci, saboda awon igiya, gwamnatin baki da kunu, hanci da majina, kai da kora, jiki da kirki, sun ga cewa sun ɗau doka a hannunsu, domin babban matsalar shine ɗaukar doka a hannunsu. Suka rusa, suka jawo mutane asara, har suka kashe mutum biyu. Kun san muhimmancin rai, rai ko na musulmi ko ba na musulmi ba, in ba kan ka'idar shari'a ba, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hana ɗauki rai. Amma waɗannan mutane mugaye, ɓarayi, macuta, wannan fili so suke su sai da shi. Wannan fili wai za su gina gidaje su sayar. Kai ya fiye da buri a wutsiyarsa. Shin wannan shine na farko suka rusa gini har suka kashe mutane? Wannan shine na farko? Wannan ba shine na farko ba. Filin Idi, saboda su makafi ne, saboda su sun raina hankalin mutane, sun ce wai filin Idi bai kamata a yi kantuna ba domin guri ne na addini. Amma saboda ba su da hikima, ba su da dabara, ba san makama ba, sun manta cewa wai Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba. Ka'aba da kuma fili, ko ina ka je, ko hotel ne ko kanti ne, su suka zage fili, suka zage masallacin Ka'aba. Masallacin Madina fa, masallacin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba kantuna ne suka zage wannan masallaci ba? To amma banda daƙiƙi, in za ka ba da misali, ka yi lissafi mana. Ko da yake mun san da ba su yi lissafi ba, amma bai kamata su ba da wannan dalili ba. To tsaya ma in gaya muku dai, kai wai kunnen ku nawa ne? Ƙara 10 ku sha labari. Sun je daula, dama can gwamna Kwankwaso shi ya raba daula. A yanzu haka yana da gida a filin da aka raba. Idan ya ce ba shi da, ina so je gidan rediyo ya rantse da Ƙur'ani ba shi da gida a wannan guri. Ƙarya yake ko ba ƙarya yake ba? Sannan muka duba muka cewa wannan hotel tsohon zamani ne, ba a yayi irinsa. Baƙi sun daina sauka a wannan guri. Suka ce wai sun mai da shi makaranta. Ƙarya ne, ba a karatun komai, kango ne.